Ta kai ta kawo ana jin mu kamar yunwa, mun kai matsayin da ganin mu sai wanda ke da tsaba.
Ai Jigawa runduna ce, in ka gama sai ka sara, zakaran da Allah ya nufa yau gashi yana.
Sunana Aminu Haruna, wanda aka fi sani da Son of Jigawa. Ni haifaffen Kano ne, mazaunin Kano, amma asali na ɗan Jigawa ne ni. Na yi karatun primary a Zaria, na yi karatun secondary a Command Secondary School Kaduna, na yi karatun jami'a, na yi BSc a Mass Communication a Jami'ar Bayero da ke Kano. Na koma kuma na yi Masters a Communication Studies a nan Jami'ar Bayero University.
Ana ji da ni, ana ji da ni.
Ai ko ina na je ana ji da ni.
Ana ji da ni, ana ji da ni.
Ta na tsinci kaina fagen waƙa? Tun ina yaro gaskiya ina son sauraron waƙoƙi sosai, waƙoƙi mutane irin su Phil Collins, irin su Celine Dion, irin su Don Williams. So na taso ina jin waƙa, kuma along the way dai abin dai ban sanya aka yi ba dai. Bayan na gama secondary na shiga jami'a, na ji sha'awar yin waƙa kuma na fara yin waƙa.
Sai dai gado, in na ba su rap sai su ce mana obrigado. Dole a ji mu, mu fa ba a yi mana promo. Namba 10 kamar Messi na sa sun yi ongo.
Waƙoƙi na nawa? In zan kiyasta dai za su ba su wuce guda 40 ba, kuma a ciki wanda na fi so ita ce Son of Jigawa. Abubuwan da nake son cimma a hanyar waƙa suna da yawa, amma mafi akasari, mafi abin da na fi sa a gaba shine ya za a yi jihar Jigawa a san da mu ma a cikin masana'antar nishaɗi. Saboda idan ana maganar nishaɗi, entertainment, ba a sa har 'yan Jigawa. Na fuskanci abubuwa da yawa, musamman idan aka ji ka gabatar da kanka ka ce kai ɗan Jigawa ne. So akwai wani kallo da ake mana, wani kaman ka fito daga ƙauye ko kuma ba gama wayewa ba, ko kuma idan ka je gurin da a buƙata ake a yi turanci, in ka ce kai ɗan Jigawa ne sai a ga kaman anya wannan ma zai iya magana ko kuma zai iya ma'amala da mu. So wannan kallon da ake yi na kaskanci da ake mana ya bani matsala sosai, amma kuma wata dama kuma na amfani da shi na wannan kallon da ake mana. So da idan aka ba mu aka mana wannan kallon, idan na yi magana, na fito na fara magana, na fara bayyana waye kaina, na fara yin bayani, sai a ga cewa a'a, anya muta ɗan Jigawa ne wannan kuwa, so da yana magana kamar ba ɗan Jigawa ba. So a haka mutane sukan gano cewa to akwai fa mutane a Jigawa, kuma ya kamata lokaci ya yi a duba a gani. Babban abin da na samu shine award ɗin da na samu a shekara ta 2018, inda na karɓi Best Album a West African Music and Movie Awards da aka yi a jihar Kano. Gaskiya na yi mamaki da karɓan wannan award ɗin, saboda a category ɗin akwai 'yan Niger, akwai 'yan Benin Republic, akwai 'yan Ghana, kuma aka ce ni ɗan jihar Jigawa wanda ba kowa ya sani ba har na samu dama na karɓi irin wannan award ɗin. Gaskiya na yi farin ciki sosai, saboda ni bana kallon award ɗin kamar nawa ne kaɗai, na mutanen Jigawa ne gaba ɗaya. Babban burina shine ko ba ni ba, a ce wani daga jihar Jigawa ya ci wannan babbar kyauta, wannan award ɗin da kowa a duniya yake alfahari da shi idan kana entertainment, kana waƙa, wato Grammy Award. Ina son mu ma 'yan Jigawa a ce mu ma wani daga cikin mu ya kawo award ɗin nan gida.